Oh, gida uku. Oh, gida uku. Gida uku. Gida uku. Ki shiga raina, ki samu guri kin zauna yan mata. Zana riƙe ki hannu biyu alƙawari zan miki gata. Na waro ki cikin mata ke ne zaɓa mai kyawun nutsuwa hali da ki ba ki kwaɓa makin raina duka na baki na so ki karɓa har sashin ki da ya tsalle raina ya harba shi yasa duka inda na ganki gurin zaraba auren ki tunda na yi haƙiƙa ne na taɓa.
Lafiya? Ya na ganki haka?
Haba baban yara, yaushe ka dawo? Jiya fa ka dawo, kuma za ka kuma tafiya.
Kin san me zai faru? Tunda abin ya zama haka, zan haƙura zan zauna a gida in ya soke sai ki daga fita kina neman wani abin da za mu ci. Kin ji ko? Na haƙura ki.
Ba haka nake nufi ba.
To ai al'amarin ki mamaki yake bani. Duk abin da nake in burge ki amma bana burgewa.
Ya kamata a ce a lokutan da kake da su na aiki, ka ware mana wani lokaci mu iyalanka.
Burge dama mun saba rabuwa da ke cikin bacin rai. Ba ni jaka ta kawai ji.
Ba haka nake nufi ba.
Bani.
In je ya raka ka. Allah ya tsare.
Gida uku, gida uku, gida uku, gida uku, gida uku.
Malama, me kike nufi? Yanzu nan fa ki gama dan ƙaramin abinci, yanzu kuma ki karo min wani?
To ai wannan ba abinci ba ne ba, fruit ne.
Allah. Gaskiya kina ji da ni. Bari zan dan tsana kan da zo da ki ci ki zo ki dinga complain na san hali. Auke ba ki shawo? Wato da zai na baki labari. Kin gane hakan kawai za a yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum.
Sannun ku.
San da zuwa mama.
Yau. A'a. Ai ko ni kika yi? Kawai daga zama na sai ki zo mai firin ki sa hannu a jaka. Akwati na waye ake ki? Na aiko ki? Ko ki kika ce in zo?
Na wuni hajiya.
Lafiya lau. Ina gajiya. Sannu ko?
Ai da kin gaya min zaki zo da na je na ɗauko ki ai.
Eh, a hana ni zuwa ba? In gaya maka a sake labari ya canja. To na zo da kaina. Da kaina na zo tunda na san hanya.
Can gidan naki wani abu ne ya same shi?
Allah ba abin da ya sami gida. Yan haya ma na zuba a cikin gida. Na karɓi ɗaki ɗaya, na tattara shirgi na gaba ɗaya na zuba a ciki na kulle saboda na zo kenan.
Babu tafiya, a nan zan zauna. Ke! Yau wani irin nacin jaraba ne wanda da sai kin taɓa min akwatin nan ne? Ina dalili hakan na saboda Allah da Annabi. Haba dan Allah, gunki na zo? Haka kawai ki ja min annoba a cikin kaya? To wannan ɗakin za ni?
Eh.
To wuce wuce ka fara wuce ka tafi. Munafuka algunguma. Ina nan. Ja'ira na zo ba yadda zaki da ni ina nan.
Gida uku. Gida uku. Gida uku. Gida uku. Gida uku.
Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Allah ko?
Kwarai. Yanzu kin san me zai faru?
Sai ka
Za mu fara zuwa shaƙatawa hotel mu yada zango a can ni kamar kwana 2 sannan sai mu wuce.
Kaga babu yanda zan je. Duk abin da za mu yi shi mu yi shi a yau ka tafi.
Ni tsiyata da ke kenan wala kin cika tsoro. Wato ke ba ki son a nesa da ke ko?
Ka ashe dai ka gane.
To shikenan.
Lalle. Kamar. Wuyanka yayi kauri. Na ce wuyanka yayi kauri. Wato hoton kai da hoton wata. Babu hoton na ko ɗaya a cikin falon nan. Shine ka ɗauki hoto da wata haka makala a falonka. Ko? Ka yi daidai. To zan gaya maka. Komai yanzu ya zo ƙarshe. Tunda Allah ya kawo ni cikin gidan nan. Bari kuma ka gani. Zancen banza zancen wofi.
Kina cikin wannan halin. Kin san fa yanda yaya yake ɗaukan al'amarinki. Kuma kin san yanda yake ji da ki.
To ya kake so na yi? Ya zan yi idan ban kira shi ba, ya kake so na yi?
Ki yi haƙuri mana. Sadiya, wayannan kayan fa, me kike shirin yi?
Gidanmu zan tafi.
Gidanku kuma? Wani irin gidanku? Da Allah ki ƙara haƙuri, komai zai wuce. Kin ji? Ki yi haƙuri. Haɓari. Allah sai ka ce wani wannan daga wannan abu? Zauna. Ya haƙuri zauna.
Ai inda kai aka yi da baka ji daɗi ba.
Na sani ba zan ji daɗi ba, amma ki ƙara haƙuri zauna.
Kamar! Kamar!
Na?
Ha, to ya kake so na yi? Da wanne kake so na ji? Ƙafa na ɗaya fa a duniya, ƙafa na ɗaya a lahira.
So kake yi in zo ina faman aiki kenan, to da wanne zan ji? Ka bar ni da lalura da take jikina ta ishe ni. Ka bari na ji da shi tukunna.
Da an yi magana sai ki ce larura larura, eh, amma ai kin iya yin chatting ko kuma magana mara tushe a waya, eh, ko ke ko kunya ba kya ji? Kalli falon nan fa.
To, kun gama shiryawa ko? Ku zo mu tafi.
Mommy, wai Daddy baya son mu ne? Na faɗa mai kowa baban shi yana zuwa school ɗin ya zo ya ɗauke shi, shi baya zuwa sai dan ke ki zo ki ɗauke mu.
Ba ya gaya miki babanku baya son ku? Yana son ku mana. Aiki kawai ya mishi yawa.
Mommy, abokina Faisal baban shi ɗan sanda ne, amma shi yana zuwa ya ɗauke shi, amma daɗin baya zuwa.
Kun ga dan Allah ku daina wannan maganar, kun ji ko? Kun ga lokaci ya wuce, mun makara, ku zo mu sauri mu tafi.
Ba mai raba mu ne da kai. Muna a tare sai dai mutuwa.
A'a. Kai. Madam, gaskiya baki da dama. Ba kina nufin hakin gama haɗawa?
To ai bana son ka makara.
Gaskiya ne. To me da me kika shirya mana ne?
Duk abubuwan da kake so ne ana.
A'a, ba sai kin buɗe ba. Barka da fitowa.
Barka ka dai.
Sanaja. Sanin da fitowa. Daman yanzu zan kai miki abinci ɗaki.
Ba shi ya kawo ni ba. Ba abinci ya
Wayo mijina, ƙaunar kana zamani. Babu kamar ka a faɗin duniyar nan.
Ke dai wallahi baki da mutunci. Kin ana na zuwa aiki, ke kuma gashi na zaki kana ki. Yawo.
Amma ai na gaya maka inda zan je ko?
Haka dai kika ce. Ki gaya min gaskiya, ina zaki?
A'a, gidan ku za ni mana.
Ya ka kika ce gidan naku zaki je, amma ni ban cewa gidan naku zaki.
Wallahi in kai wani abin kana bani mamaki. Sai ka ce wanda ya kai wani sadaki na? Kai ta wani abu sai ka ce ka aure ni? Ba fa ka aure ni ba fa.
Kin san me zai faru? Kuma ina zaki? Tare za mu je da ke.
Aikin naka kuma fa.
Wannan kuma ne ya shafi aiki, ina dawo na ci gaba da yi.
Amma ka san kana wasa da aikin ka ko?
Ke na gaya miki wannan matsala ta ce ba taki ba. Mu je.
Gida uku. Gida uku.
Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam. Farida, yau kin makara.
Wallahi anti, baba ta ce ba ta da lafiya shi yasa.
Ayya, Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Barin tashi mu shiga daga ciki mu fara aikin nan ko?
Kai, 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 ke, ke! Daga ina? Daga ina kika taho?
Daga nan bayan layi nake.
Me kika zo yi?
Mama tana zuwa dama tana ɗan tattaya na ayyuka ne.
Aikace aikace? A nan gidan? A nan gidan take ta ki aikace aikace? Ina aikin yake? Na ce ina aikin yake? Eh? Baki haifa ba, baki yaya ba, ba kowa. Dan tsaba samun guri? Shi kenan sai ki ɗebo wai ana taimaka miki? Wani aiki ne, ina aikin yake? Da kika ɗauko yarinya ake zuwa wani aiki a cikin gidan nan, ina aikin yake? Lalle kin samu guri, Sadiya. Ɗana yana can yana masifar nemo kuɗi, yana neman abin da zai ci da ku, ke kina nan kina ɗauko masa wai taimako.
Mama ba mai aiki ba ce ba, mamanta ce ba ta da lafiya, shin take ba take taya na aiki, idan aka yi abinci sai ta je su ci ita da mamanta.
Haka fa, gidan ku ba a taimakon? Gidan babanki bai iya taimako ba ne? Sai nan gidan za a yi taimako? Ai sai ki tura ta gidanku, ku je can a taimaka masa, a taimaka musu. Ba ruwana da zancen wani taimako ko wani abu. Lalle sai ya taimaka musu, su je wani guri su nema mana. Dole sai nan? Albazaranci ne kawai, saboda kin ga mai kuɗin banza ya tafi ya je hana idansa bacci, ki ebi kuɗi kina bayarwa wani wai taimako, wai taimaka masa ke. Kai ke, da kai ka ƙara ganin kafa ki a gidan nan. Kin ji ko? Kama hanyar tafi. Ka ƙara ganin kafa ki ko motsin ki. Can banza. Au, kike cika kina batsaya kina kumburi? Duka na zaki? Sadiya! Sadiya! Wallahi ki kiyaye ni. Shi sa dama na dawo.
Hali?
Hello madam, ya aka yi? Ki yi haƙuri dan Allah, ban kira ki ba ko? Wallahi aiki ne ya haɗiye min yawa tun da na zo, shi yasa.
Wallahi gani nan daidai gurin danjan Tal'udu na ga wani mota ya wuce irin naka sak har da number.
Mota kamar tawa? A ba ta bace, ni da nake Lagos me kuma zai kawo mota ta Kano?
Ba kai ba ne ba?
A ba ni ba ne, ni da nake Lagos me zai kawo ni kuma tuƙi ma a Kano?
Shikenan.
A bari dai zan kira ki anjima. Yawa.
A'a, ya na kana wani ƙoƙarin canza hanya?
Biki ga wayar da nake ba ne? Da madam fa nake magana.
A kuma kawai dan kana waya da madan kawai sai kai kana wani ƙoƙarin kana canza mana hanya?
To idan yanzu ta biyo mu kuma fa?
Wannan matsalar kai ta shafa ba ni fa ta shafa ba. Kawai dan madan ta kira ka a waya duk sai ka rikice? Kuma kawai dan ka ga matanka shine zaka wani rikice haka?
Ƙarya fa ne mata nace na je Lagos.
Kaga, mu je, kar ka kara caccanza hanya, mu je kawai.
To.
Nuna hankalinka ba a jikinka yake ba yanzu.
Sakin ki yayi?
A'a, bai san na fito ba.
Wani irin laifi aka miki haka zaki baro gidan mijinki bai sani ba?
Wallahi anti, na gaji, na gaji, maman shi ce.
Kin ga, zauna tukunna dai mu magana.
Wayo mijina, ƙaunar ka na tsamani. Babu kamar ka a faɗin duniyar nan.
Shigo mana. Ka tsaya kana wani waya sai ka ce wani bako, kawai ka danno kai nan fa gidan aminin ka ne ba.
Ka ji ka. Wayan da nan kai sai ka ci wannan zan nan.
Zo auke, bari in janye ma wannan kayan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sai haƙuri ba ka ga falon kaca kaca. Ni ma shigowa ta ke na ka zo.
Nawa ka da da ne ya garin?
Ya abubuwan Ya lafiya lau.
Abokina. Gaskiya ina cikin matsala.
Matsala kuma?
Wallahi.
Me ya faru?
Ka san wallahi irin
A'a. To, ka ce yau manya ne a gidan namu.
Madam, madam.
Sannu da zuwa.
Tuba nake a gida.
Lafiya ƙalau wallahi. Shikenan kai kuma shiru ba a jin ka? Ba zuwa?
Wallahi sai a hankali. Kin san ayyuka ne wallahi suke mana yawa.
To ya madam?
Tana nan lafiya. Insha Allah kuma zan kawo ta.
To yaushe za ka kawo ta?
Zan gaya mishi zai sanar da ke.
Shikenan, Allah Ubangiji ya kai mu.
Samira, da Allah ɗan kawo mana abinci mana da ɗan.
Baka ji me na gaya maka a waya ba ne? Na ce maka yau na tashi ba na jin daɗin jikina. Ba zan iya yin girki ba. Ni na ɗauka ma ka zo mana da take away ne.
Take away? Samira, yau kwana na 4 kenan fa ban ci abincin gidan nan ba. Me kike nufi ne wai?
Idan ku har sai ka jira na dafa za ka ci, to za ka shekara baka ci ba. Na gaya maka. Saboda ka bari in haife wannan abin tukunna. Dan ba zan iya girki ba. To, ka gaida gida ko?
To za ta ji insha Allah.
Kaga matsalar da nake gaya maka ko? Na rantse da Allah da ma bata ɗauki ciki.
Subhanallah.
Ko da yake dai tun kan ta samu cikin ma haka take da ƙazantar ta wallahi.
Kai ka kasa ki faɗa ka. Ka san Allah da a ce Sadiya ce ta samu ciki take abin da Samira take, wallahi ba zan damu ba. Saboda yau kwanan Hajiya 4 a gidana in ban ina zuwa. Hello? Anti Zainab, ina wuni? Eh. Okay. To ga nan zuwa. Aha. Sadiya ce. Wai tana gidansu. Matar wanta ne ta kira ni. Kuma na tabbata ba lafiya ba.
Me ya faru?
Mu je mota za mu karasa magana wancan. Mu je.
Gida uku, gida uku, gida uku.
Amma ba dan kai ka gaya min daga gidansa aka yi ma waya ba, ba zan taɓa yadda Sadiya za ta yi yaji ba.
To ai ba yaji ta yi ba.
To me ta yi in ba yaji ta yi ba?
Lalle kenan. Na tabbata irin takurawan da Hajiya take wa Sadiya, shi yasa Sadiya ta tafi ta bar gidan nan. Idan ina gidan, kaka so ka ga yadda Hajiya take wa Sadiya. Ina kuma ga in bana nan. Kaga sai da abin da hali yayi kenan.
Mutumi na kenan. Ai iyaye sai haƙuri fa. Sai an yi haƙuri, ka dinga ɗaukakan wannan abun kana sa shi a ranka. Sai haƙuri, akwai lokaci komai da kake gani.
Wallahi tallahi abokina, ko sha'awan komawa gidana bana yi.
To ina kake sha'awar zuwa kenan? In baka sha'awar komawa gidanka. Abin da nake so da kai, ina gaya ma iyaye fa ba wasa ba ne.
Haka ne. Ka san wani abu? Abin da ya sa ɗazu ina ce maka cewa da ni ne matata take da ciki, take abin da take yi. Wallahi tallahi da ba zan dawo ba.
Dan ba kai ba ne, ai gara da kace da kai ne, ko? Da kai ne. Na ji daɗin wannan kalmar. To Allah, Allah ka gode Allah da ba kai ɗin ba ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai ɗin ne yadda kake da saurin ɗaukan tension ɗin nan. Ina gana ta ni ka kakkarya ta.
Kaya ba jira.
Wallahi ya gana ta ni ka kakkarya ta.
To abin da za a yi, mun yi sallah sai mu ƙara samun ɗauke ta a gidan nasu ko?
Ba damuwa, ba damuwa. Bari a yi sallah.
Gida uku, gida uku.
Ni dai na san ba ƙaramin abu ne zai sa Sadiya ta baro gidanta ta dawo ba. Abin da ya sa ni saurin kiran ka dama, saboda kar yayanta ya dawo, ya ji abubuwan da suke faruwa, kafi kowa sanin halin shi. Me ke faruwa?
Gaskiya ne anti, wallahi ni ma ba a san raina ba ne. Ita kanta ta sani. Ni kaina ba da yanda zan yi ne kawai da wannan matsala. Amma insha Allah zan gyara.
Ki haƙuri Sadiya. Kin san dai mijinki yana ƙaunar ki sosai. Yanzu za mu je mu samu Hajiyar mu yi magana da ita. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Kin ji ko?
Ki haƙuri, kin ji Sadiya? Ki koma ɗakin mijinki. To, ku je mota, za ta zo ta same ku a mota.
Okay, to. Mun gode anti.
To Allah ya kiyaye. Ki haƙuri, kin ji? Duk macen da kika gani a gidan mijinta a zaune, haƙuri take yi. Mai ɗaki shi kaɗai ya san inda yake mishi yoyo.
Anti, haba anti, sai ka ce wata mara gata? Sai ka ce ba ni da gata.
Inda za a bincika a gani, a bincika kowa ya faɗa, da abin ba zai yi daɗi ba. Ki haƙuri, kin ji Sadiya? Tashi mu je raka ki.
Anti Sadiya, daman ba a nan za ki kwana ba?
Ba a nan za ta kwana ba.
Momi, zan bi ta.
A'a, ba yanzu ba.
Wayo mace na ƙaunar ka na tsammani.
Jakana yana ɗaki ɗaya.
Mu je sai a ɗauke ki.
Babu kamar ka a faɗin duniya.
Ai na san gida ba daɗi. Ba za a iya zaurewa koko da kosai ba da ɗumame da safe. Ba zai yiwu ba, an bar shayi da biredi da kwai. Ai ni na sani. Dole a yi wa miji waya ya dawo da ita. Aka yi wa miji waya ya dawo. Eh.
Na wuni Hajiya?
Lafiya lau.
Da gida.
Lafiya. Ko ai baka sani ba Bello. Daga fai mata magana. Magana kawai ne mata. Shikenan ta zarma ya fanta wai ita ta yi yaji. Wai ta tafi gidansu. To, sai in fasa magana? Ido na ya ga abin da ba daidai ban kasa yin magana? Saboda Allah? To zan yi magana. Zan kuma sake magana. In dai sai dai in ba a yi abin da ido na ya gani ba. Amma zan yi magana kuma zan ci gaba da magana. Ki ji in gaya miki.
Sai haƙuri Hajiya. Kin san Sadiya yarinya ce. Dole sai an yi mata a hankali.
Yarinya ce ko? Ai da ba su yi mata aure ba. Wannan ce yarinya? Ai da ba su yi mata aure ba. Sai su batta sai ta girma. Ƙuruciya ce haka? Bello, ina so in tambaye ka. Wai ni shin kai matarka? Ba ji ne ta yi bari ba? Kuma yanzu har da ciki? Ya riga ka yin aure. Hmm? Ita har yanzu ba komai. Haba.
Kin san ai Hajiya, haihuwa nufin Allah ce. Kuma ita Sadiya.
Ka ga dakata. In ma zuwa aka yi don a tsara ni, ya shiryo maka ka zo ka tsara ni. Ai ni ba zan tsara ba. Na san abin da ake, ido na na kallon abu kwar da kwar. Ka ji in gaya maka. Ka ji ko? Na ji. Ni abin da zan faɗa yanzu. Wallahi ƙarshen shekarar nan a cikin uku ko biyu ya zaɓi ɗaya. Ko ya ƙara aure. Ko kuma ya sake ta. Ko kuma shi in sallama shi ya bi uwa duniya kaka ta farki. Ya je can ya ƙarata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba mama.
Kai. Ni na haɓa ɗin mace.
Me za ki je yi kuma a sama?
Haba dan Allah. Kuma haka din ma sai ka zarge ni, kaga wallahi ban ɗaki ne kama ni. Ina zuwa dan Allah.
Abokina, gaskiya ni na fara gajiya fa. Kuma ni tunanin da nake, kuma ce shawarar da na yanke shine zan ɗauki Sadiya ko mu gudu mu bar garin nan. In ya so Allah bashi daga baya sai dinga turo saƙo kai kana kai mata. Kaga shikenan.
Ka gudu ka bar garin nan saboda me? Saboda mahaifiyarka? An gaya maka cewa mahaifiya wasa ce? Eh? Dan ta dawo gidanka shine zaka bar gari? Eh? Kakka ɗauka cewar fa in ka tafi ka tsira kenan. Mahaifiya ba wasa bace, duk a inda take idan ta yi maka baki wallahi sai ya kama ka. Kai wallahi ba wai ka tafi ka bar garin nan ba. Ko birnin sun ka tafi wallahi bakinta sai ya kama. Kai ba birnin sun ba ma, in ƙarƙashin ƙasa ka haƙa ka shiga wallahi bakinta sai ya kama ka. Mahaifiya ba wasa bace.
Haka ne abokina. Amma kai baka jin tausayi na ne dan Allah dan Annabi? Ka duba ka gani fa. Na gina mata gida. Na ajiye ta. Na iba mata masu aiki. Duk watan duniya akwai kuɗi da na ajiye nake bata. Amma duk wannan bai yi wa Hajiya ba sai da ta ebo kayanta ta dawo gidana da zama saboda kawai ta sa rayuwar gidana ido. Wannan wani irin rayuwa ce?
Gidanka ɗin banza, gidanka ɗin wofi, mahaifiya wasa ce an gaya maka? An gaya mata maka dukiyarka ce a gabanta? Me za ta yi da wata dukiyarka? Me za ta yi da gidanka, wani mota ko abinci da ka ajiye mata? Ba wannan ce matsalar Hajiya ba. Hajiya abin da yake damunta shine yadda ta haife ka tana so ta ga jikanta. Eh, an gaya ma ita ba ta so ta dinga wasa da jikokinta ne? Ko dan kai soyayya ta rufe ma ido baka tunanin abin da ya kamata. To ita jika take buƙata, ba wa'annan abubuwan da ka ajiye mata ba.
Wani irin magana kake? To an gaya mata ba zan haihu ba ne? Kaga, bari in gaya ma gaskiya. Na fa samu labarin cewa shi kanshi mahaifina lokacin da ya aure ta sai dai shekara 10 kafin ta haife ni. To ita a lokacin wasa mata ido? Dangin mahaifina sun sa mata ido ne? Wannan wani irin rayuwa ne? Ni wallahi na gaji.
Calm down, calm down abokina. Ka sani cewar fa duk abin da kake yi fa mahaifiyarka ce fa. Mahaifiyarka ce fa. Kar wannan abun fa ya sa ka dinga tunanin wai mahaifiyarka wasa ce fa, ka tsaya kana ba wasa ba ce ba fa uwa fa. Eh, yanzu abin da nake so da kai. Gani ya kamata ku je ku duba, domin gani su ne suka san matsalolin mata. Akwai wata Dr. Fauziya zan haɗa ku da ita. Za ku je ku same ta, ita za ta duba ku ta ɗora ku akan hanyar da ta dace, kuma insha Allahu za a samu mafita.
To kai ka san ita da Fauziyan kenan?
Na san ta ma, ni zan haɗa ka da ita.
To shikenan, ba damuwa.
To, wai ku har yanzu kuna nan? Kuna ta wannan shirman?
To ina za mu je bayan ko call ɗin shishan ma kin iya kawo mana?
Ke cika ne fa ina sanar da ke bukatata kuma yi yanzu na da shiru.
To fa, to kun gani yanzu shirya ma na yi zan fita. Sai na dawo.
Ki tafi ina?
Inda ka aike ni. Wa nake gani, Zainab? Yau ke ce a gidan nawa? Sannu da zuwa, shigo shigo shigo. Zo mu shiga ciki.
Ake matsalar ba zuwa gidan naki ba. Idan aka zo sai a samu maza da yawa, ko gurin zama babu.
Kar ki damu. Zo ki shiga daga ciki, zan sallame su yanzu nan za su fita su bar gidan.
Ba zan shiga ciki ba. Ki dai sallame su, bari in zauna a can. Sai mu zo mu yi magana.
Zi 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 baby.
Ka cika. Nan ba ta yi. Tashi. A, don na ruwana dan mata aure ce. No kika haɗa mu da su.
Ƙawata, bismillah. Wai ya aka yi kika tuna da ni ne ƙawata? Ni na yi tsammanin kamar yadda kika ce ni da ke har abada.
Aiki ba a zo gidanki ba. A zo a samu maza da yawa. In kuma mutum ya cika zuwa gidanki sai a fara zargin shi a unguwa.
Ba haka ba ne. Ke kin san tun sanda na zo garin nan babu wanda na sani sai ke kaɗai. Amma tun sanda na zo na kwana kacal ɗaya kacal a gidanki, kika mun walaƙanci, kika mun korar kare. Ai da kin yarda da tuni na ci gaba da zuwa gidanki ko?
Mijina ya ganki ya ce min wace ce ke, in ce mishi me?
Sai ki ce masa schoolmate ɗinki ce, tare muka university da ke. Sannan kuma duk duniya baki da aminiya ta irina.
Da ba, amma a yanzu Asabe kin fi ƙarfi na. Yanzu ma dan ina cikin damuwa ne kawai na rasa yadda zan yi, na ce bari in zo gidanki in huta.
A'a, to ina mijin naki yake?
Na fa gaya miki inda yake aiki, shi ba mazauni ba ne.
Ai kin ji illar auren miji matafiyi kenan. Ni tun ranar da na zo gidanki na kwana ɗaya wallahi na fuskanci kina cikin matsala. Kawai dai kin ƙi ki faɗa min ne, Zainab, saboda ƙyamata da kike yi. Kin san mun yi rayuwa da ke kusan shekara 5, kin san halina. Duniya ce kawai ta mai da ni haka da maza. Kika ganna a wannan rayuwa.
Amma kuma Asabe, wannan rayuwar da kike yi kwata-kwata ba ta dace ba.
Dakata. Zainab, wane ne mijin da nake so na aura nake ƙaunarsa sama da kowa, amma ya ci min mutunci, ya min walaƙanci, ya auro aminiyata. Bai faɗa min zai yi aure ba, sai ranar da ta tare a gidan na san ya yi aure. Kawai dan na tsaya na yi kishi, na nuna kishi na yi masifa da bala'i, shi kenan ya sake ni. Mutane kuma ba su ga laifinsa ba, laifina suka gani. Wai ce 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 na cika kishi, na cika masifa da bala'i akan an mun kishiya. Shi ne na ce ni kuma kawai auren dole ne? Shi ne kawai kika ga na rabu da su, na zo na fantama, ko in ce miki nake fantamawa a duniya. Amma kin san menene? Kwanan nan na samu labari ya mata ɗan karan wulaƙanci, ya haɗa ta da red card saki uku, ya mata kishiya, ya auro zankaɗeɗiyar mace shuwa Arab daga Maiduguri.
To, yanzu ba ga sakayya daga Allah kin gani ba?
Haka ne, amma don Allah gaya min menene matsalar taki, Zainab, faɗa min.
Rabona da mijina ya kalle ni a matsayin matarsa yanzu wata 10 kenan.
What? Amma kike zaune? Lalle Zainab kin ɗauko hanyar halaka kanki. To amma bari na gaya miki irin abin da yake yi, kawai shi za ki ɗaura ke ma ki riƙa yi.
Menene abin da yake yi kenan?
Bariki mana.
Bariki? Yanzu kina nufin da aure na zan je in kula mazajen banza a waje?
To sai me dan kin bi maza? Su mazan ba matan aure suke bi ba? Kuma su ma da auren nasu suke bin mata. To bari ki ji an gaya miki. Wallahi idan na rantse miki ko istighfar ba zan yi ba, mijinki bariki yake yi. Don haka ƙawata, a rama wa kura aniyarta kawai don laifin ɗaya ne.
Asabe, ke ba kawar arziki ba ce. Kin ga tafiya ta sai an jima.
Na waro ki cikin mata ke ne zaɓa mai kyawun nutsuwa hali da ki ba ki kwaba makin na duka na baki na so ki karɓa har sashin ki da ya tsalle na ya harba shi yasa duk inda na ganki gurin zaraba.
Dakta.
Kina yawan ciwon ciki ne dama?
Tun kafin in aure ina yi.
Wannan babu damuwa, wani ɗan ƙurji ne fito mata a gefen mahaifanta ƙarami haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta.
So zan rubuta muku magani yanzu, idan ta sha yadda ya kamata in Allah da cikin ƙanƙanin lokaci zai rabu da ita. Kuma insha Allah sai ta samu rabo.
Dakta, kina nufin Sadiya za ta samu ciki?
Insha Allah.
Mun gode dakta, Allah ya sa.
Amin ya Allah, bari rubuta muku magani.
Sun Sadiya. Hajiya barka da gida.
Barka da zuwa. Saboda yanzu ka ɗauki matarka Kuka tafi gantalinku. Kuka bar ni a cikin gidan nan ba za a gaya min cewa an fita ba. Na zo dan ta duddubawa na neme ku sama da ƙasa na rasa. Ka aibi mata ku kun tafi yawo, ko?
Ai ganin Hajiya kana tada kina katse miki baccin ki na safen nan shi yasa.
Saboda mutuwa ne kuma. Ba za a iya kwankwasa min ƙofa a tashe ni a gaya min za a tafi ba in ce a dawo lafiya ko?
Insha Allah za a dawo. Asibiti muka je.
Wato kuma dai kai ka sani.
Sadiya ne ba ta jin daɗi.
Sadiya ce ba ta jin daɗi. Me yake damunta?
Wallahi ciwon ciki ne a yake damunta.
Ai da baka kashe kuɗinka a banza ba. Ai da ka gaya min ciwon ciki kan ai sai a jiƙa mata ɗan tazarga da gauta. Ina da shi. Me yana zuwa ka ɓata kuɗinka a iska?
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.